بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya raya mu ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ɗaya daga cikin ranakun da bayin Allah suke taruwa a ɗakinsa domin amsa kiransa su gudanar da ibadar da ya ɗora musu. To, alhamdulillah, a kwana a tashi yanzu dai muna tsammanin daga yau ne ba za mu sake dawowa wani rana ba sai a cikin Ramadana, insha Allah. Mun fuskanci watan Ramadana cikin yardar Allah. Kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke addu'a, Allah idan Ramadana ya kusa suna cewa Allah ya isar da su watan Ramadana, Allah ya isar da su watan Ramadana domin su samu dama su yi ibada, ayyukan alkhairi a ciki. Idan Ramadan ya wuce kuma suna ɗaukar lokaci suna addu'o'i, Allah ya amsa musu ayyukan da suka cikin watan Ramadan. Allah madaukakin sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allah madaukakin sarki ne faɗa, yana faɗa cikin Alƙur'ani cewa ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumin watan Ramadan kamar yadda aka wajabta wa al'ummomin da suka zo kafin ku. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabanin ku. Allah ya ce ya yi muku haka ne, ya wajabta mana yin azumin nan ne, la'allakum tattaqun. La'alla a Alƙur'ani tabbas za ku samu takawa a ciki, za ku samu jin tsoron Allah. Duk mai hankali, mai tunani, ya ga mutumin da yake azumi, to lalle ya ga mutumin da yake jin tsoron Allah. Domin ba jin tsoron Allah ba, mutum bai zai bar ci ya bar sha ba, ya je kuma ya ɓoye ya kwanta a ɗaki shi kaɗai, bai ci abinci ba sai tsananin tsoron Allah. Wani na iya zuwa ya shiga wani wuri ya zauna ya ci abinci ya sha abin sha, ya goge bakin shi ya fito, ba kai saka ce masa baya azumi ba. Amma saboda tsananin tsoron Allah, za a ga mutum ko da ma yana cikin suhur ko kafin ya yi suhur, alfijir da ke ga abinci a gaban shi zai bari.
Ya kame bakinsa daga yin suhur ɗin nan saboda tsoron Allah. Sai Allah ya ce wannan azumi da aka wajabta muku shi ayyaman ma'aduda, wasu kwanuka ne kidayayyu ‘yan kaɗan a cikin shekara, tsanani kwana 30 ko kwana 29. Shi da Allah ce ayyaman ma'aduda. Sai Allah ce faman shahida minkum shahara, duk wanda rayuwarsa ta kai watan Ramadan yana da lafiya, yana da ikon da zai azumi, Allah ce fa sun ya azumci azumin watan Ramadan, wanda har rayuwarsa ta kai watan Ramadan. Ba wai ana nufin wanda ya gani ba, ba kowa ne zai gani ba. A'a, idan aka ga wata aka tabbatar maka cewa an ga wata, kana raye kana da lafiya, Allah ya ce fa sun ka azumci watan Ramadan. Wannan shi ne ka'ida. Can gaba sai Allah ce wa man kana minkum marida aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda kuma watan Ramadan ya zo same shi bai da lafiya, ba zai iya yin azumi ba, ko kuma yana kan tafiya, saboda tafiya akwai wahala, nauyi na azaba a ciki, an ba matafiyi dama ya sha azumi. Shi ne Allah ce kamar kana minkum maridan, wanda ya kasance ba shi da lafiya daga cikin ku ga watan Ramadan ya zo, aw ala safarin, ko yana kan tafiya, to ya sha azumi, fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya ƙirga abin da ya sha bayan azumi ya wuce a wasu kwanuka na daban, sai ya rama su. Wannan shi ne ƙa'ida na azumi. Kun ga addinin musulunci yana da sauƙi. Allah zai wajabta maka abu, amma ya ce sai kana da iko. Wannan sallah da yanzu muke jira za mu yi, idan baka da lafiya, idan kana da lafiya wajibi ne ka taso ka tako ka zo masallaci ka yi sallar juma'a. Ba a yi da kai sallar juma'a a gida ba, amma idan lalura ya same ka rashin lafiya, kana kwance a gida ba za ka yi fitowa ba, to ka kwanta a gidanka ka yi alwala ka yi sallar maza, ya Allah ya ɗauke maka. To wannan lokaci da za mu shigo, akwai ayyuka da dama a cikin alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana cewa idan watan Ramadan ya zo, ana kulle ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kama shaidanu a daddaure su saboda falalan wannan wata mai albarka. Don a cikin wannan wata akwai wani dare guda ɗaya wanda idan mutum ya dace ya yi ibada wanda Allah ya karɓa a ciki, to zai samu ladan kwatankwacin ya yi shekara 83 da wasu watanni yana ibada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mu ne muka saukar da Alqur'ani a cikin wani dare, shine daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wa ya sanar da kai, me ya sanar da kai Lailatul Qadr din, menene wannan? Sai Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wannan dare guda ɗaya ya fi watanni 1000. Allah bai ce yana daidai da watanni 1000 ba, ce khairun, ya fi watanni 1000 wannan dare guda ɗaya, Lailatul Qadr. To sai masu lissafi suka ɗauka wata 1000, in kai lissafi za ka samu shekara 83 da wasu watanni. To kaga wannan falala ne da Allah ya mana mu musulmi, tunda Allah mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ba mu rayuwa mai tsawo ba. Wasu al'ummomi da suka gabace mu suna rayuwa shekaru ɗaruruwa, shekaru dubbai, amma mu kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lokacin girbin al'ummarsa shekaru 60 ne zuwa 70, kada suke wuce haka. To da Allah ya bamu shekaru masu ƙaranci, sai kuma ya mana falala wanda za mu samu dama mu more cikin waɗannan ibadu. Idan Allah ya taimake ka a rayuwarka bayan balaganka, ka samu aƙalla azumin watan Ramadana guda 20 na shekaru 20, Shekaru 20 ɗin nan, a kowane watan Ramadana ka samu Allah ya karɓi ibadanka a daren Lailatul Qadr. Shekara 80, 80, 80 so 10 nawa ne? 800. Ka sake ƙirga 80 so 10, 800. Kaga aƙalla a rayuwanka bayan balaganka, idan ka samu wata Ramadana guda 20, shekaru 20 kana ibada, Allah yana karɓa, aƙalla ka samu ladan shekara 600,000 aƙalla kenan. To akwai wanda Allah zai ba shi dama ya yi shekaru 50 yana samun wannan falala. Saboda haka mun gode wa Allah da ya ƙara mana, yi mana wannan falala. Muna roƙon Allah ya ƙara mana kuma da falalansa. To, ‘yan uwa musulmi, gashi mun samu kanmu a cikin wani yanayi, wani jarabawa na matsalolin kuɗi da ƙarancin kuɗi. To kada wannan dalili ya sa mu yi wa kanmu rowa, mu koma baya, mu ce ai babu kuɗi ne, taimakon da ya kamata mu yi mu ƙi. To mu kyauta wa kanmu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya yi azumin watan Ramadan, ka ba shi abin da ya yi buɗe baki da shi, to kana da ladan azumin wannan bawan Allah da ka ba shi abin buɗe baki, ga naka azumin. Shi ba za a ba shi ladansa, amma saboda wannan ƙoƙari da kai ka ba shi abin da ya buɗe bakin nan, za a ba ka irin kwatankwacin ladan da shi ya samu. Mutum da yake nan, ina idan ka ba mutum biyu, mutum uku, mutum 10, mutum 20 suka ci abinci saboda dalilinka, to kaga Allah kaɗai san falalar da za ka samu. Musamman wannan hali da ake ciki yanzu, ba a shiga Ramadan ba, idan na yi rantsuwa ba zai kafara ba, wasu suna kwana ba su ci abinci ba saboda hali. Ga ka da kuɗin, ka je neman kuɗin babu, ka je a baka bashi babu, ka je wurin mai kaya ka yi musu rantsuwa ce biya ba ya karɓar rantsuwa. Duk ana samun irin waɗannan matsaloli. Ya kamata mu daure duk halin da ake ciki. Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan, ku zabura gaba ɗayan ku, ku yi gaggawan ayyukan alkhairi, ku taimaki addinin Allah da masu nauyi da marasa nauyi. Kuna da nauyi a kan ku, ba ku da nauyi, ko yaya, duk a halin da ka samu kanka a ciki, idan ka juya ka dubi bayan ka, za ka kafi wani. Dama ɗan adam mai hankali shi ne zai dinga duba gaban shi ya dubi baya. Idan ka duba gaba kan kai baka da abu kaza, ga wani yana da shi ya fi ka. Idan ka juya baya ka duba, za ka ga kai ma ka fi wani. Ko sutura ne, idan kake ganin baka da sutura mai kyau a jikinka, kana kallon na wani, yau ya sa, gobe ya canza ya sa wani, jibi ya canza ya sa wani. Idan kai kana kallon nashi, idan ka juya za a ga wani shi kuma tufan jikinka shi ya samu yana farin ciki. Saboda haka mu yi ƙoƙari a watan Ramadana ɗin nan mu yi aikin alkhairi. Wata rana mala ya muna karatu, mala ya aikato mana wani hikaya da ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wani ne daga cikin al'ummar Annabi Musa ya zo samu Annabi Musa. Ya ce, ya annabin Allah, kana magana da Allah? Annabi Musa ce, ƙwarai kuwa ina magana da Allah. Sai ce, to ina so zan aike ka wurin Allah. Idan ka je, ka gaya masa, daga ni sai matata mu biyu kaɗai, amma talauci ya yi mana katutu, ba mu iya samun abin da za mu ci. Tun da Allah shi ne arzikawa, ka ce ina roƙon Allah, ina roƙon shi ya bani arziki. Annabi Musa alaihi salam ce, na ji sako, insha Allah duk lokacin da na je ganawa da Allah zan gaya masa. Lokaci ya yi, Annabi Musa ya je inda yake ganawa da mahaliccinsa. Bayan sun gama ganawa, sun tattauna abin da za su tattauna tsakanin shi da ubangijinsa. Sai ce, ya Ubangiji, akwai wani bawanka ya yi min saƙo wurinka. Sai Allah ya ce, a'a, yi shiru, ina jin ku ai, na ji saƙon da ya maka. Amma ka je ka ce masa zan ba shi arziki, dama arzikin shi yana nan gaba, Amma sai bayan shekaru 5. Na yi niyan ba shi arziki amma ba yanzu ba, sai bayan shekaru 5. Ka je ka gaya masa ya yi haƙuri, bayan shekaru 5 zai yi arziki. Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya gaya wa wannan bawan Allah. Ya ce, kai Annabi Musa, gaskiya ba zan yi haƙuri har shekaru 5 ba. Yanzu da ni daga ni sai mata ta muna fama da ya za mu yi? Gaskiya ina roƙon ka koma wurin Allah ka ce ni arzikin nan a haɗa shekaru 5 ɗin ba bani. Shi abin da kake so ke na ce gaskiya shi yana buƙatar arziki ne yanzu kawai. A ba shi arzikin shekaru 5. Ta ce idan aka baka ba za a baka arziki na shekaru 5, bayan shekaru 5 kuma Allah zai karɓi abin shi. Ce ya yarda. Da wannan wahala da yake ciki gara a ba shi arzikin shekaru 5 ne, in shekaru 5 suka kare shikenan Allah ya karɓi abin shi. Annabi Musa ya gaya wa Allah, Allah ce to kace shikenan na karɓi buƙatar shi, zan ba shi arziki. Bayan yan kwanaki kawai sai ga arziki ko ta ina. Kun fa yakunu, shi Allah ke da fa'alu ma yuri, mai aikata yadda yake so ne. Sai Allah ya kaddara ya ba wannan bawa nashi arziki. To shi wannan mutum matarsa Allah ya sa matar kirki ce. Da kuɗi na zuwa mun sun ce, to kaga mai gida, ina so zan baka shawari. Kaga dai mun sha wahala a rayuwa, ba wayo mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne Allah ya mana wannan arziki. Yace eh, ce to ya ce ina so in roƙe ka, ka amince duk rana duk arzikin da ya shigo mana mu kasa kashi 10, mu ɗauki kashi 1 mu ba bayan Allah. Yace ya yadda. Ya za a yi? Ta ce to kullum abin da ka samu ka ajiye kashi 9, ka kawo kashi 1, za mu yi abinci a dinga raba wa bayan Allah. Akwai irin wanda da kamar yadda da muke rayuwa ba su samu abin da za su ci, suna nan da yawa, a dinga ba su. A ce ya yadda. Kullum zai kawo kuɗi, a ware wannan kashi 1 bisa 10, a dafa abinci a dinga ba mabukata. Kullum kuɗi kuma sai karuwa yake yi, kuɗi na ta karuwa, mabukata na karuwa. Ta sake ce masa ya kamata a ƙara yawan fasancin da za a dinga ba mabukatan nan. Ya ce a ƙara, aka ƙara 3 bisa 10. In ya samu sai a kasa kashi 10, a ɗibi kashi 7, a yi cefane, a sayi dabbobi, a yanka, a yi abinci ana ba mabukata. Harshe da ake yi, kuje gidan wani akwai abinci, a je a ci abinci. Ana zuwa ana cin abinci kullum kullum, kai har ya kai ana rabawa 50-50. Idan ya samu 100,000, za a ware 50,000 ne a raba a ba bayan Allah mabukata, a yi musu abinci, a biya musu bukatansu. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, haka sai aka yi shekaru 4 da wata 11, saura wata ɗaya. Yana lissafi dama bai manta ba, sai goma ya samu Annabi Musa, sai ce ya annabin Allah, alƙawarin mu fa da Allah ya cika, saura wata ɗaya. Ya ce eh, haka ne, na sani. Ya ce to shi kenan, Allah ya riga ya sani na lissafi. Aka zo wata ɗaya ya cika, aka samu shekaru 5 daidai, arzikin shi na nan yana ta ƙaruwa bai ƙare ba. Aka yi sati ɗaya, haka yana ta tafiya, har aka yi wata guda, ya sake komawa wani wata. Ya annabi ba ta gaya wa Allah ba, wa'adin mu ya cika, bai karɓi arzikin sa ba har yanzu. Annabi Musa ya je samu Allah ya ce to ba wannan naka ba da kuka yi alƙawari da shi, ka ba shi arziki na shekaru 5, za ka karɓi kayan daga shekaru 5 sun yi har da wata guda. Sai Allah ya ce ka gaya masa ai na riga na karɓi arziki na tuntuni, shekaru 5 ɗin da alƙawarin da na yi na riga na karɓi nawa arzikin. To shi kuma ga arziki, ga shi harkoki na ta tafiya. Sai ya ce ka je ka gaya masa taimakon da ya yi wa bayina da na ba shi arzikin da bai yi rowa ba, yana taimakon bayina, to wannan kamishin shi ne yake samu, amma na arzikin da na bashi na shekara 5 na riga na bashi, na riga na karɓi abina. Amma tun da har bai yi rowa ba, yana cirewa yana ba bayina, yana ba su, to wannan gurgudun da ya yi, ayyukan alkhairin da ya yi, shi ne yake samun yake ci gaba da arzikinsa.
Haka wannan bawan Allah ya ci gaba da rayuwa, Allah ya karɓi rayuwarsa cikin rufin asiri. Saboda me? Saboda bai yi wa kanshi ruwa ba, ya cire ya ba bayan Allah. An yanka akuya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bari an yanka akuya, ya fita ya je harkokinsa. Da ya dawo sai ce, to akwai wani abu a gidan nan? Sai aka ce masa duk mun rabar da naman akuyar nan sai karfata guda ɗaya, kafan gaban da haka. Sai manzon Allah ya ce, ai naman akuyar nan kaf yana nan, wannan ne kadai muka yi asara. Ba ka ce wani irin asara ya zo? Ce wancan da aka raba mutane suka ci yana nan, Allah ya tana da mana za mu samu kayan mu. Wannan da za mu ci shi da muka yi asara, za mu ci mu je mu bayan gidansa. Da wannan ne nake kira yan uwa, kowa ya san halin da ake ciki, ga Ramadana ya zo. Dan abin da ka samu ka taimaka ma wani, kar ka ce a'a baka da shi. Akwai mai sayan mota guda ne yawo a gari ya raba bayan Allah. Akwai mai sayan buhu guda. Kai, idan Allah ya baka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya na Aisha, ki tsayi sadaka, ki tsare kanki daga wutar lahira ko da rabin dabino. Ko dabino ne kika mallaka, ki yanka rabi, ki ci rabi, ki ba da rabi sadaka. Dabino fa ƙwaya ɗaya. Ya idan ka je ka auri shinkafa mudu da ya ka ba wani bawan Allah ya kai gida aka dafa suka ci da 'ya'yansa, za ka samu lada. Allah ya ji kama da Ahmadu Cancanci. Lokacin da yake rayuwar haka, garin nan gaba ɗaya ana yawo da motoci ne, gero, masara ana ta rabawa. Akwai shekaran da gero ya tsada a Kaduna. Lokaci guda, a sati guda, a Alhaji Ahmadu Cancanci ya karya darajar gero a Kaduna. Tirela tirela za a kawo ce a je anguwa kaza, gidan wani a sauke buhu 50, gidan wani a sauke buhu 20, gidan wani buhu kaza, buhu kaza. Aka dinga raba, nan da nan sai ga gero ya sauka. Amma abin bakin ciki, wata rana muna zaune da a wani wuri haka muna hira, sai wata mata ba musulma ba ta je kasuwa, ta je ta ce ba ta sai mai ta kayan abinci da aka ta kawo. Sai wani yake tambayar ta, kina da buki a gidanki ne? Sai ta ce, a'a, ba buki ba ne, azumi ya zo, ina sayan kayan da ne kafin azumi, azumi kaya na tashi na tsada. Sai na ji maganar nan kamar ta mare ne. A ce wai musulmai za su sai da kayan su sai lokacin da azumi ya yi, lokacin da ake so a samu lada a sauƙaƙa wa mutane, wai lokacin da ake daga darajar kaya. Wani irin rayuwa da muke ciki? Ya kamata mu duba abin da ya kamata mu yi. Wallahi idan ka ba wani nan, ka taimaki kanka ne. Ran Talata akwai wani bawan Allah ya kwanta bacci. Talata yau kwana 3 kenan ko 4. Da asuba ba matar ta tashe shi, wani an kira sallah? Ya ce to. Ya tashi ce, kai, ina jin jikina nan ba daɗi. Ya je alwala, ya zo ya rakata da fijiri. An kira sallah, za ta da sallah ba za ta ce masa kai, za ta da sallah ba. Sai ce, kai, yau na jin ba zan iya zuwa masallacin nan ba, ba na jin daɗin jikina, bari kawai yi sallah a gida. Ya yi raka'a ɗaya, ya miƙe, ya yi raka'a na biyu, ya yi ihu, sujada na uku da ya yi bai taso ba. Aka zaga shi ran Talata nan abin ya faru. Ga kuma ga Ramadana ne yanzu muna magana Ramadana, wa ya san za mu kai Ramadan ko ba za mu kai ba? Babu. Saboda haka a kowane lokaci ina kira yan uwa, duk abin da ka samu, gurgurdan abin da Allah ya baka, kowa yana yin jiba da abin da ke hannunsa ne. Mu tausaya wa junanmu, kuma idan kai inda ka yi wa kanka ne. Ba wani mutum a duniya da mutumin kirki da mutumin banza wanda idan ya zo mutuwa ba zai nadama, kowa ya shi. Shi mutumin kirki Idan mala'ikun rahama sun zo zare ransa, ya ga aka fara nuna masa falala da ni'imar da zai samu, sai shi da ya ce, kai, ina ma da kafin wannan lokaci na yi abin da na fiye da wancan, da na ninka abin da na yi na alkhairi. To kaga wannan nadama ne mai kyau. Shi ko mutumin banza, idan aka zo zare ransa aka nuna masa bala'in da zai gani, ce, kai, ina ma da na aikata aikin alheri ne kafin wannan lokaci. Kuma daga lokacin ba la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin mutum yayi, ba za a jinkirta masa ba ko da da sakan ɗaya, kuma idan lokacin shi bai yi ba, ba za a yi sauri a gaggauta masa ba ko da da minti ɗaya. Lokaci na yi kawai shi kenan an gama. Saboda irin wannan lokaci, wani daga cikin magabata ya kwanta rashin lafiya, ana kewaye da shi sai ga ya fashe da kuka. Wasu almajirai sa, Allah shiga wata malam, mun ga kana kuka, tsoron mutuwa kake ji ne? Yace wallahi ba tsoron mutuwa nake ji ba, ba na tsoron mutuwa, na san dama zan mutu. Abin da ya sa ni kuka shine tafiyan nan da zan yi, ina da tafiya mai nisa a gabana, ban san iya tafiyan ba, ni kuma rayuwa na guzurin da zai ɗan kaɗan ne. Shi ne abin ya dame ni sa nake ba sa nake kuka. To zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana alqur'ani, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Haƙiƙa tashin alƙiyama ya kusa, har ga wata yana ya tsage. Tun daga wannan lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun mutu an binne su suna na barzakh. Tashin alƙiyama bai yi ba. Akwai rayuwar kabari, rayuwar barzakh kenan, kafin a zo a tada alƙiyama, a yi ma kowa hisabi, a ba kowa sakamakon shi, sannan kuma a shiga rayuwa na illa masha Allah. Sama da shekara 1000 da wani abu suna nan a ƙasa, suna zaman jiran a yi tashin alƙiyama, a auna ayyukansu. Yanzu ba duk wanda suke ƙasa ba auna ayyukansu ba. To wannan tafiya ne fa mai nisa a gabanmu. Rayuwar da kai a duniya bai wuce shekara 60 zuwa 70. A rayuwar shekara 60 zuwa 70 ɗin nan ne ba nan za ka yi wannan guzurin. Guzurin da za ka kwanta a kabari cikin aminci, cikin nutsuwa, guzurin da idan ka tashi a yi maka hisabi mai sauƙi, a baka takardar ka a hannun dama, a sa ka gidan aljanna, ka shiga rayuwa na har abada illa masha Allah. To idan ba mu yi wannan guzurin ba tun daga yanzu, ya za mu yi? Tafiyar da ke gaban mu baya da nisa. Kwanciyar kabarin nan fa ba gado, ba katifa, ba tabarma, ba filo, ba komai. Haka za ka kwanta a wurin. Kuma idan ka mutu aka kai ka aka sa ka da masoyanka da ƴaƴanka da jikokinka, kowa ba haka za a watsa barka. Daga kai sai abin da ka aikata. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah, muna roƙonka don girman zatin ka, don darajar Qur'anin ka, Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon aikata alkhairi, kuma in ka aikata ka ba mu sakamako ba fiye da ayyukan da muka aikata. Allah ka kame hannayen mu ka hana mu saba maka. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malumanmu da ƴan uwanmu da suka rasu tun daga zamanin Annabi Adam zuwa yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda suke cikin ni'ima, Allah ya ƙara musu ni'ima. Wanda suke cikin hukuma kuma, ya Allah ka yafe musu, ka yafe mana da mu da su gaba ɗaya. Mu da muke raye, ya Allah ka kyautata mana rayuwar mu, ka sanya mana albarka a rayuwar mu. Wannan wata da muke zuwa, wata Ramadana, Allah idan ka kai mu wannan wata, Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Idan mun aikata kuma, ya Allah ka tausaya mana, ka karɓa mana, ka ninninka mana abin da muka yi a ciki don girman zatin ka da darajar Qur'anin ka. Ga zaɓen Allah kai mu gobe za a yi zaɓe. Muna roƙonka don girman zatin ka ya Allah. Zaman lafiya na hannunka. Muna roƙonka ya Allah ka bar mu lafiya. Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Allah ka kawo mana da fitintinu da bala'i gaba ɗaya. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.